Wajen revenue ba zan zo in tsawwala wa mutane ba. Ba zan je in sa mai kosai ta biya kuɗin haraji ba. Ba zan sa mai sai da shayi ya biya haraji ba. Saboda dole ne governance must have a human face. The PDP in Bauchi has been here for the last 3.5 years. And before we came in, we had a baseline study for where we are, where we want to go, how we will go there. We are not just extrapolating or guessing or being presumptuous. Our figures are based on data and information. Hanyar tallafawa wa yara da mutane da mata muna yi kowane local government mun je, amma da kuɗin mutane muke, ba wani gwaninta ba ne. Muna amfani da kuɗi kaɗan mai aiki da yawa wanda mutane suna gani. Mun taɓa gidan gwamnati, mun taɓa sakatariya na gwamnati, mun taɓa sakatariya na local government, mun taɓa gidan hakimai, mun taɓa gidan dagatai, mun yi firamare, mun yi asibitoci, mun yi hanyoyi inda manoma za su zo da kayan nomansu. Muna buƙatar lokaci mu ci gaba don mu ɗora akan wannan abu mai kyau da muka fara. And we are not to malign anybody. Our achievements are tangible and measurable. You can see them, you can count them. We drew a line from where we took up or took over from a clueless APC administration. Abinda muke tun da muka shigo shine mun kawo dokar ta ɓaci akan maganar kiwon lafiya. Mun gina asibitoci, kowa yana ganin su a karkara, a birane mun gina, mun ɗauki likitoci, mun ɗauki nurses. Kai nurses ma da suke makaranta da ba a biyan su albashi, mun dawo da su muna biyan su albashi, saboda taɓarɓarewan ya kasance ne don ba a san ma da su ba. Likitoci ba su da wajen kwana, duka mun gina gidajen kwana wa likitocinmu a asibitocinmu. Yanzu duk in ka je karkara ko asibitocinmu da suke gundumomi da suke garuruwan hakimai suna aiki, kuma mata masu ciki suna zuwa su samu kula ba irin na da yadda muka samu abun ba. Kuma mun kawo dokar ta ɓacin nan, gwamnatin tarayya ta yi na'am, sauran ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi na'am, har sun ba mu kyauta na musamman bisa irin wannan ƙuduri da muka yi. Alhamdulillah. Me muke wa 'ya'yan talaka? What are we doing to the children of the common people? You can see the schools. That's why we distinguish them by painting them differently. That's why what we are doing is tangible, is measurable, as I said. It's not about polemics or semantics. It is about measurable achievements. Yes, we are doing it with the resources of the people of Bauchi. And we have transparency in our procurement. And my brother has spoken about corruption. Corruption is a cankerworm. It is everywhere. The spate of ghost workers, even in our educational system, we are fighting it. At the same time, paying salaries. We cannot stop the way it was stopped before. My elder brother tried, he failed. He wanted to do it genuinely. So education is the major thing that we should pay attention to, and we should not play politics with it. Today, you cannot have any person that is unemployed. The tipper driver that is selling sand, he has chains and chains of requests supply, because we are building primary school, we are building health clinics, we are building roads, we are building district health houses, we are building so many things. We renovated the state secretariat, we renovated all the local government secretariats. So there are jobs on the ground. That's the function of the microeconomic development of the state that affects the GDP. Abin da muke yi shine tun da muka zo muka yi la'akari da cewa ba a samun kuɗin shiga. Muka buɗe buka-bukanmu na jihar Bauchi, muka tada kuɗin shiga daga miliyan 300 zuwa 1 biliyan zuwa 1.2 biliyan. Shi ne muka sarrafa da bankuna muke ayyukan da kuke gani. Kuma da ba a yin haka. Kuma ga basussuka da aka ɗauka bayan muna biya. Dole ne ga kuma ma'aikatan bogi muka rage su. Muna ƙoƙari mu kawo kasuwanci, mu kawo ease of doing business yadda zai kasance mutanen Bauchi sun yi walwala ba tare da taɓarɓarewar arzikinmu ba. Saboda haka gwamnati.
Ita ce ginshiƙin cin gaban mutane.
The vocal voice of the rector.
Kuma dukkan mu 'yan Bauchi ne. An san inda na yi aiki, an san inda na fito. Na yi aiki a gwamnatin tarayya inda na riƙe gwamnatin wato birnin tarayya Abuja. Inda har yanzu ba zan ce na fi wani ba, amma ba zan ce wani ya fi ni ba. Some of the ideas they mentioned, especially my younger brother, is going to add to my own manifesto and my vision. Because inclusion is good. If there is no this kind of interaction, we will not know what others have in mind. Definitely, most of your ideas are misplaced. In agriculture, we are doing so much. In education, we are doing so much. Even in the traditional institution, they are happy. But we must take authority. We must take decision where everybody, whoever ate, we must punish him. Governance must be serious. So I thank you most sincerely for giving me the opportunity to connect with the people of Bauchi. Mun yi aiki na gyara taɓarɓarewar ilimi, kuma ga ƙudurorinmu da za mu yi, mu daɗa gyarawa, mu ci gaba da gyaran da muka fara wanda magabatanmu suka yi, ko sun kasa ko sun yi sun sani, ni ba na zargin kowa. Haka a hanyar ilimi, a hanyar lafiya, kowa ya sani da ba mu da likitoci, ba mu da ma asibitocin, kuma babu ma private clinic ɗin a nan Bauchi. Ƙanina ya yi abin kirki, ya gina Air Force Hospital. It's good. To irin wa'annan muke so. Again,